Abin mamaki, Bello Turji ya nemi afuwar 'yan Najeriya, ya nemi a zauna lafiya.
Saboda haka muke kiran ku, ku zo ku haɗa kai, mu haɗa kai da mu da ku, mu zauna lafiya, a bar kashe al'ummar jihar Zamfara.
Mashahurin hamshaƙin fitacce kuma gawurtaccen ɗan ta'adda na jihar Zamfara, wato Bello Turji, ya fitar da saƙo da bakinsa wanda ya ba wa mutane mamaki, inda ya nemi cewa a haɗa kai, a zauna lafiya, a daina kashe mutane, musamman ma na jihar Zamfara, wato jihar da yake, jihar kuma da ya addaba. Bello Turji dai duk da cewa yana da ubannin gida a ta'addanci, yana da na sama da shi, amma kuma tun da aka shafe tarihin Shekau a jihar Borno, Maiduguri, babu wani ɗan ta'adda kuma da ya samu shahara da ɗaukaka wanda ko'ina ake faɗa sunansa a Najeriya kamar Bello Turji. Duk da cewa ba shi ne oga a ta'addancin ba, shi ma yana da oganni na sama da shi. A halin yanzu dai a iya cewa Turji ya gaji da kashe mutane, ya gaji da tozarta mutane da wulaƙanta su, wanda a halin yanzu Turji shi kansa bai san adadin mutanen da ya kashe ba, ya aika su lahira, waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, ba laifin zaune bare na tsaye, ba su yi masa komai ba, haka kawai zai kama mutum ya kuma raba shi da ransa. To yanzu dai Bello Turji duk da wannan gagarumar barna da ya aikata da rayukan da ya ɗauka, ya kuma fito neman sulhun gwamnati da kuma na al'umma, inda wasu ke cewa Turji ɗin ya tsorata ne bayan ya ga an kashe mai gidansa, wato Halilu Sububu, wanda a kwanakin baya kaɗan da suka wuce sojojin Najeriya suka aika shi lahira. Bello Turji dai kuma ba iya sulhu yake nema ba da 'yan Najeriya da kuma gwamnatin Najeriya. Yana buƙatar ma a komar da shi ɗaya daga cikin masu kula da jihar Zamfara ta fannin tsaro. Ma'ana da shi ma yana so ya zama mai bawa Zamfara kariya ta fannin tsaro, kuma yana so ne hakan ya kasance a hukumance ba wai ta hanyar sa kai ba. Ma'ana yana so gwamnatin Zamfara ta bashi wannan matsayi a hukumance a kuma dokance, ta yadda zai zama ɗaya daga cikin jami'an tsaro na jihar Zamfara. Sai dai Turji ya yi wani jan kunne cewa wannan sulhun da yake nema ba tsoro ne yasa yake neman shi ba, ba kuma saboda an kashe mai gidansa Halilu Sububu ba. Kawai yana buƙatar sulhun ne saboda zaman lafiya a jihar Zamfara da ma Najeriya baki ɗaya. Turji dai ya yi duk wannan bayanin ne a wani bidiyo da ya wallafa a ƙarshen watan da ya gabata, wanda a ciki har ya ta'aziyya ga mai gidan nasa, wato Halilu Sububu, inda yawa mai gidan nasa addu'ar samun rahamar Ubangiji. Kafin mu ɗora a labarin, ga bayanin Turjin.
Ina mai tabbatar ma kowa wanda a cikin faɗin wannan jiha ta Zamfara muna cikin ƙoshin lafiya in Allah ya yarda. Kamar yadda 'yan baƙin ciki ka cewa saura kaɗan a kashe mu, to mu da ma insha Allahu ba mu zo wannan duniya ba domin a share muna wuri mu zauna. Mu dama ko a yaushe jira muke yi a kashe mu. A saboda haka muke tabbatar ma mutane tun daga zamanin sahabbai ake kashe mutane, tun daga annabawa duk ana ta kashewa. Saboda haka muke tabbatar ma mutane insha Allahu al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya ba ma tsoron a kashe mu, kuma ba ma tsoron a jefa muna bam, ba ma tsoro a yi muna wani abu, amma muna faɗa maku kalma ɗaya wadda ba ku fahimta ba har yanzu, wadda muke gaya muku cewa idan kuka bar kashe muna ‘yan uwanmu za mu bar kashe ku. Amma al'ummar jihar Zamfara ba ku taɓa gane wannan magana gaskiya ba ne. To na fito ne domin in yi ta'aziyya ga mai gidanmu, ɗan uwanmu, musulmi da ya gabace mu, insha Allahu. Ina mai tabbatar maku al'ummar jihar Zamfara yanzu kam yarori ne kuke tare da su ƙanƙana, insha Allahu, gada ku yi tunanin kuna da nasara a wajajensu. Ina mai tabbatar maku cewa ba wai yanzu Kacalla Halilu shine farkon mutuwa a gare mu. Ina mai tabbatar maku cewa tun daga waɗanda na gabace mu duka sun riga mu sun tafi. Kashe Halilu ba shi bane da mahimmanci a gare mu, ko kuma ba shi bane zai firgita mu, ko kuma ba shi bane zai tsorata mu, ko kuma ba shi ne zai sa mu bar waɗannan ayyukan da muke yi. Alhali sai in kun bar kashe mu na ‘yan uwa da ke faɗin jihar Zamfara da Sokoto da Katsina da Naija. Ina mai tabbatar maku cewa duk wata barazana da za ku yi muna ba za mu bar abin da muke yi ba. Na ji ma tsakaninku kai gwamna Dauda Lawal Dare ka ce Matawalle ɗan ta'adda ne.
Kai Matawalle ka ce Dauda rantse da Ƙur'ani ɗan ta'adda ne. To a madadina ni al'ummar jihar Zamfara ina kira gare ku, ku tsaya ku fahimta, kun ga kenan sun nuna maku su 'yan siyasa ne, ba al'ummar jihar Zamfara ke gabansu ba. Lokacin da ba a zaɓi Matawalle gwamnan Zamfara, wa ke ɗaukan nauyinmu? Shi muke tambaya gare ku, lokacin da gwamna na shai, gwamna Abdulaziz Yari na gwamna, tunda Matawalle ba a zaɓe shi lokacin, wa ke ɗaukan nauyinmu? Shi ke ɗaukan nauyinmu? Eh, mu ba mu da wani mai ɗaukan nauyinmu, Allah ke ɗaukan nauyinmu. Kun fahimce mu ko? Abun da kuke so ku samu ku kashe mu, to kuma Allah bai taɓa yarda muku da za ku ƙare ƙabilar mu ta Fulani ba, kuma ba mu taɓa yarda da za ku ƙare mu ƙabilar mu ba, sai dai in Allah ya halicci haka ɗin, ku ne ajalin mu, mun yarda da Allah ya halicci ku ne ajalin mu. Amma wai kun tsaya ku ce Dauda ya ce Matawalle ya rance yana da sa hannu ga 'yan ta'adda, shi Dauda ya ce Matawalle ya rance yana da sa hannu ga 'yan ta'adda. To ba ku tuna tun zamanin Yarima ake wannan abun?
Sai kuma Bello Turji ya kawo hanya ɗaya tallin tal wadda za ta magance matsalar tsaro musamman a jihar Zamfara. Inda Turji ya ce wannan matsalar ta rashin tsaro a jihar Zamfara ba tun yanzu ta fara ba. Tun lokacin tsohon gwamnan jihar Ahmad Sani Yariman Bakura rigimar ta faru, kuma har yanzu ba ta ƙare ba. Amma Turji a wannan bayanin nasa ya nuna cewa asalin rigimar ba su ne suka faro ta ba. Gwamnati ce ta faro ta, ita ta fara kashe musu mutane, ta fara sakawa ana ƙona musu gidaje da gonaki. Daga nan su kuma suka ɗauki hanyar ɗaukar fansa, shine kuma rigimar har yanzu bata ƙare ba.
In kuna son matsalar tsaro ta kau jihar Zamfara, ku koma baya, ku koma baya. Ku zauna ku yi tunani, tun zamanin gwamnatin Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura kuka sare muna dazuzzuka, kuka halatta jinin Fulaninmu ana kashe su. Mamuda ya zo ya karɓa, ya yi ƙoƙari ya kashe wannan wuta a dukumce ba ta kaso ba. Abdul Aziz ya zo ya assasa waɗannan 'yan bangar, ya assasa 'yan sa-kai, ya yi mi, ya yi mi. Amma ga yana bisa iyawa ta Allah har yanzu muna gwagwarmaya tare da shi. Matawalle ya zo ya riƙa shekara 4, Dauda yanzu kana da shekara kusan 2 kake magana. To kaga kenan ikon Allah shi ɗaya ke iya dakatar da mu, ba wai uzurinku ba. Saboda haka muke kiran ku, ku zo ku haɗa kai, mu haɗa kai da mu da ku, mu zauna lafiya a bar kashe al'ummar jihar Zamfara. Amma wajen ku yi muna barazana da bin.